Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi daga wato Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, wanda a yau ne ake shirin wato rantsar da wato shugaban majalisa, shugaban ceton ƙasa, wato Janar Abdurrahman Tchiani, a matsayin shugaban ƙasar wato Nijar na shekaru 5 a ƙasar ta Nijar, da kuma wato rushe dukkan wasu jam'iyyun wato hamayya, wato da tabbatar da wato tabbacin wato mulkin soja a ƙasar ta Nijar, musamman irin ɗimbin ci gaba da ga wato shugaban Nijar ɗin, wato Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani yake yi. Wanda a cikin labaran namu a yanzu haka za mu sama wani rahoto da ka muke tafi da shi daga ƙasar ta Nijar akan yadda ake ci gaba da wato shirye-shirye da kuma dalilan da yasa za a naɗa wato shugaban majalisar, wato Abdurrahman Tchiani, a matsayin wato shugaba wato na shekaru 5 a ƙasar ta Nijar, akan wato ɗimbin ci gaba da aka yana kawowa wato ƙasar ta Nijar. Amma kafin mu sama wannan ɗan kaɗan daga cikin wannan rahoto da muke tafa da shi, idan ya kasance mai shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.
A Jamhuriyar Nijar yau ne ake bikin fara aiwatar da muhimman shawarwarin da aka bayar daga taron sake gina ƙasar da suka hada da rantsar da Janar Abdurrahman Tchiani a matsayin shugaban ƙasa kuma shugaban jamhuriya na shekaru 5, da kuma amincewa da sabon daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar ta Nijar. Ga ƙarin bayani a rahoton Cima'ila Isufu.
Bayan shafe makonni da dama na tuntuɓar juna da shirye-shirye, hukumomin Nijar za su aiwatar da shawarwarin da suka biyo bayan taron ƙasa, kamar yadda wata takarda da aka aiki wa wakilan taron ta ambato, wacce ta buƙaci su dawo domin halartar wannan biki. Wannan bikin ya biyo bayan gabatar da rahoton ƙarshen taron a hukumance a ranar 10 ga watan Maris ga Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ake sa ran rantsar da shi in an jima kaɗan a yau kenan, domin jagorantar ƙasar ta Nijar na tsawon shekaru 5 masu zuwa. To ko me 'yan ƙasar ke jira daga Janar Tchianin bayan ya sha rantsuwar kama aiki? Wasunsu sun bayyana mana ra'ayoyinsu kamar haka.
Allah Ubangiji ya tabbatar mu da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa duk abin da za ya yi ya zama na ya ma 'yan ƙasa adalci. Allah ya sa duk wani abin da zai kawo mai kuskure, Allah ya kautar da shi. Sai kuma muke karawa da ainihin cewa muna fatan cewa shugaban ƙasar nan namu zai ɗauki mataki na ganin cewa an magance duk wasu matsaloli da ake gani bakin gwalgwado wanda akan iya magance su. Tsadar rayuwa, wani talauci ne, wani magana yunwa ne, wani magana tsaro ne, wani magana likitanci ne, wani magana ruwa ne da sauransu dai duka.
Mu dai za mu ce Allah ya taya shi riko, Allah ya ba shi sa'a, kuma Allah ya taimaka yadda suke so suka canji a wannan ƙasar tamu, to Allah ya tabbatar musu. Kuma canji mun gan shi tun da tabarkalla ɓangare da yawa, wanda gashi nan yau canjin nan an gan shi. To kuma muna fata a ɗore haka, kuma canjin nan dai ya wakana. Eh, 'yan ƙasa kuma suna goyon bayansa 100% a fuskan wannan jagoranci da yake, sai dai mu ce za mu tashi addu'a Allah bai sa.
Fatanmu dai shine wannan rantsuwar da za a mishi ya zama sila yayi yanda ya kamata gaskiya ya faranta musu rai. Daga rantsar da shi da za a yi, shi ma ya tana cewa da gaskiya ƙasa suna da burruka, mutane na da burruka. Ba banza ba suka bar wancan mulki suka zo suna goya mishi ba kenan ya sa gaba, ya sa ayyukan ƙasa gaba.
Mu hatar da gare mu, Allah ya sa ya zama muna shugaban da zai ji tausayin talakawa, inda kowa san kakani Nigerian shekara 2 ga da suka wuce da suka ji shi cikin jiki. Allah sa bai manta da wannan ba, kuma bai manta da 'yan ƙasa da suka kama mai suna zato zai iya canza wani abu. Muna fata, muna roƙo Allah zaman muna shugaba mai tausaya muna, mai sa Nijar gaban shi, a ce yanzu da za a rantsar da shi zai tsaya ya yi tsayin daka ya kama ma 'yan ƙasa, ƙasa ta bunƙasa.
Daga cikin manyan shawarwarin da za a kaddamar a hukumance sun hada da kafa wa'adin miƙa mulki na shekaru 5 da rusa jam'iyyun siyasar da ake da su da kuma ɗaukar wani sabon kundin tafiyar da mulki wanda ya dace da hakikanin zamantakewa da al'adu na ƙasar. Akwai kuma shawarar ɗaukaka Janar Tchiani zuwa mukamin janar na soja mai tarmamu biyar, duba da irin rawar da ya taka a tarihi a yunkurin sake gina ƙasa, a cewar ministan harkokin cikin gida Janar Muhammad Tumba.
To masu sauraro, kun ji rahotannin da muke tafa da shi kenan daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar akan dalilin da ya sa wato aka shirin wato rantsar da wato ambarar hakin shirin wato rantsar da wato shugaban majalisa wato Janar Abdulrahman Tchiani a ƙasar ta Nijar, domin tabbatar da wato shugaba ne na shekaru 5 a ƙasar ta Nijar. Wanda babu shakka kasancewa Nijar ta kasance tana fuskantar wato ƙalubale na hare-haren 'yan bindiga, sai dai a wannan lokaci ana ganin wato 'yan Nijar na ci gaba da wato goya wato gwamnatin sojin Nijar baya, ba don komai ba sai illa wato ɗimbin jajircewa da suka ga wato shugaba Tchiani na yi na wato ganin ya kawo babban ci gaba a ƙasar ta Nijar baki ɗaya, wanda hakan ne sa a yanzu haka 'yan Nijar suka aminta da wannan wato tabbaci da za a yi wa wato shugaban Nijar ɗin wato Birgidiya Janar Abdulrahman Tchiani na zaman sa kan kujerar wato mulki na shekaru 5 a ƙasar ta Nijar ba tare da wato an samu wata matsala ba. Wanda mai sauraro, mai kake kallon wannan lamari? Shin wace irin gagarumar nasara kake tunanin wato Janar Tchiani zai kawo wa wato jamhuriyar Nijar a wannan shekaru 5 da aka ɗora shi a matsayin shugaban wato ƙasar ta Nijar? Mu dai muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi a cikin labaran namu na safiyar yau. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.